Shin kana so ka bidiyo kamar wannan? To da Allah, idan kai bako na cikin channel ɗin na bata halarta ba sai yau, ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta yadda za a ci da abin da ɗora zai samu isa zuwa gare ka. Dukkanin kayan aikin suna cikin description. Idan baka san me description ba, ka duba comment na farko zan aje maka, sai ka download ɗin komai a ciki. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Farko za ka buɗe application ɗinka na KineMaster kamar haka. Wannan ita ce software KineMaster. Sai ka zo da da aka sa plus ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, kamar yadda muka saba da kullum muke gaya muku, gashi nan ta baka wajen edit ɗin guda uku. Bidiyon naka mai faɗi ne zaka shiga nan gurin, in mai tsayi ne zaka shiga nan gurin, in kuma madaidaici ne zaka shiga nan gurin. To yanzu mu da wannan na farkon za mu yi aiki, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa shi, ba shi za ta kaka nan gurin. To wannan gun da aka ce media, sai ka ɗauko shi kamar haka. Bacin ka taɓa media, to ga can ta watsa maka dukkan bidiyon da suke cikin wayarka kenan. Sai ka sako ƙasa a hankali, ka sauka a hankali. To mun yanzu wannan shine bidiyon da zamu editing, sai mu taɓa su kamar haka. Bayan mun taɓa su, ga bidiyo na farko da muka kenan, shi wannan actor namu ya taho, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga wanda kuma zamu editing a kansa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan bidiyo ɗin sun zo, ga wani guda aka sa good ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa kalmar good ɗin nan, to wannan gun gashi ta nuna maka hoton tuƙa-tuƙa daga nan ƙarshe. To abin da za ka yi, sai ka zo daidai nan gun mai kamar TV ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ga wani guri an sa capture and save, sai ka shiga kamar haka, ka taɓa shi. Kun ga ta ɗauki hoton wannan tuƙa-tuƙa ɗin kenan. To yanzu ya za mu gyara shi? To bidiyon namu ne yau, inda kun ba a hankali, wannan shi da bidiyon ma na yan koyo, ba mai wahala bane. Zan koya muku yadda za ku cire shi wannan mai buga tuƙa-tuƙa ɗin kenan. Sai ka ja bidiyo ɗin baya kamar haka. Kamar da kuke kallo, ga actor mu na farko ya to, inda kuke kallo ga shi. Wannan shine farkon bidiyon kenan, kamar da kuke kallo. To shi wannan actor namu wannan, ya za ka ɓoye shi? Ai ga hannun tuƙa-tuƙa ɗin ya riƙe ko? To sai ka zo daidai center nan gurin, sai ka ce layer, ka taɓa layer ɗinka kamar haka, sai ka shiga media. Dama ka capture ɗin wannan hoton ko? To nan gurin shine gurin capture ɗin inda ya ajiye maka wannan hoton da ka ɗauka kenan. Sai ka shige shi kamar haka. Sai ka zo ga hoton da muka capture ɗin nasa, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun gan shi ya sako ƙasa ko? Kun gan shi ya sako ƙasa? To sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo, bacin ka taɓa shi kamar haka, ga wani guri mai ɗigo-ɗigo, wannan horizontal line, gashi na kwance guda uku, guda huɗu kai, mai kamar tibin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun ga ya ba ku option iri-iri. Idan ka taɓa wannan na farkon, zai cika fuskar wayar gabaki ɗaya. Idan ka taɓa wannan na biyun, kamar yanzu wanda kuke kun ga cika fuska a bar. Idan ba shi kake so ban ka taɓa nan, kun ga ya ba ku rabi, gashi kamar yadda kuke kallo, ya raba gurin gida biyu kenan. Wannan kun ga ya yanke sama kenan. To mu yanzu da muke so na hannun hagu muke so, sai mu taɓa wannan. Bayan mun taɓa wannan kamar haka, kun ga yanzu hoton mutum ya ɓata ko? To sai ka zo dai center nan gurin, sai ka ja shi a hankali kamar haka.
Kuna kallo, kun gani ko? To sai ka zo center nan gurin haka, daidai center inda hannun nasa zai ɓuya, sai ka ɓoye shi kamar haka. Bacin ka ɓoye shi kamar haka, ga wani guda ka sa good nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Da kun ga yanzu shi hoton, kun ga shi bawan Allah namu, actor namu kenan, ya ɓuya. To ya za ka ja wannan abin ya zo har ƙarshen bidiyon? Sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo center nan gurin, sai ka dinga jan sa haka, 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 ka dinga jan sa haka. Gashi nan kun ga mun kai shi har zuwa ƙarshe ko? Bacin ka kai shi zuwa ƙarshe, sai ka taɓa wannan kalmar good ɗin. To yanzu za mu zo mu jarraba yi muku play mu gani kamar da kuke kallo. To kamar da kuke kallo yanzu a bidiyon namu, wannan gashi hannun nasa yana fitowa. To bidiyon namu ya nuna alamun bai gama haɗuwa ba kenan. To idan ya baka haka, ya zaka ka gyara shi? Ni dama na gaya muku, idan na muku edit na bidiyo, ina yin kuskure ne saboda ku masu koya, saboda ni na riga na iya a iya inda na iya, duk da ni ma dan koyo ne. To amma dai na riga na iya, ina ce ba zan dinga yin kuskure ba. Idan mutum ya kuskure, zai kasa gane ya za a iya gyara. To wannan hannun da kuka ga ya leƙo, za ka gyara shi? Wannan hannun gashi ya leƙo. Inda za ka gyara wannan hannun, suka zo gefen nan, suka taɓa shi kamar haka. Wannan hannun da ya ɓuya shi ma suka ɗan ja shi, suka saita shi da wannan ɗin, ka saita kibiyar, ka gani ko? Yanzu hannun gashi ya ɓuya, suka taɓa wannan kalmar good ɗin. To yanzu za mu sake play mu gani. Kun gani ko? Yanzu gashi tuƙa-tuƙa tana ta buga, to amma ba a gani bugawa ba. Kun gani? Kun gani ko? Kai, abu ma dai abin dariya dai. To wani duk abin da kuke gani a cikin shirin fim, duk wannan abin za ku iya haɗa shi da waya hannu, ba sai lallai da kwamfuta ko wani abu da sauransu ba. Inda kana da waya ka mallaki software KineMaster, duk editing irin wannan za ka iya yin sa. To dan uwa, bacin ka gama, to shin ya za ka yi export ɗin wannan abin zuwa gallery? Misali, bacin ka gama haɗawa, ya za ka gama da shi cikin gallery ɗinka? Sai ka fito kai back kamar haka. Bayan ka zo ka yi back, ga shi edit ɗin da muka yi, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga wani guri da aka sa kamar kalmar sharing zuwa ga Bluetooth ko Xender ko wani abu da sauransu. Idan ka shige shi, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to ni kun ga wayata da ke Samsung cewa babbar waya ce, gashi nan ta ba mu QHD 1440 kenan, shine babbar resolution. Wannan FHD shine wannan full resolution, wannan kuma HD shine 720. To idan shi din wanda dai ya danganta da irin wanda kake so ta fitar maka, sai ka zaba, sai ka zo da aka ce export ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Wannan export din sai ka taba shi. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka editing na bidiyo kamar wannan. Dan Allah ina so, idan kai ba kuna cikin channel ina baka taɓa ta ba sai yau, dan Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawa ta yadda za ta da abin da dora ya same sa zuwa gare ka. In kana cikin channel din, dan Allah ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Sannan dan Allah ina so idan kuka kalli bidiyo din, ku dinga min share ɗinsa zuwa ga Facebook ko WhatsApp da sauran dai wani social network, saboda mu dinga samun viewers da yawa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.